To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya masu kallonmu. A gurguje, ga mu dai a filin wasa da ke birnin Dukkan jihar Katsinan masu kallonmu, a dai Dr. Mamman Shata Open Air Theater. Shagon Kosila kenan na Alhaji Tanko, daraktan magina, daraktan duk duniya. Gashi nan an ɗauko waƙarsa, shi ma kamar dai za su fafata wannan wasa ne da shi da wato kamar Shamakin Autan Mamman. Gashi nan an ɗauko waƙar gado ta marigayi Jafaru Kura masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan za a take, za a raba rana. Wannan wasa dai nake jin ba wato ba a taɓa haɗuwa ba nake tunani sai a wannan rana a nan kuma jihar Katsinan Dikko, tsakanin Shamakin Autan Mamman da kuma wato Shagon Kosilaye. Shagon Kosilayen dai shine mai ɗan jajajajen wando ruwan hoda daga ɓangaren Kudawan dambe. Shi kuma Shamakin Autan Mamman ɗin shine mai baƙin wando da farar safa a ƙafarsa hagu da dama daga ɓangaren wato Jamusawan dambe, wato arewa kenan masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Wannan wasa dai nake jin bai taɓa haɗuwa ba sai a wannan gari na birnin Dukkan jihar Katsinan masu kallonmu, kuma a wannan rana ta wato 4 ga watan 4 shekara ta 2026 masu kallonmu, tsakanin shi Shagon Kosilayen da kuma wato Shamakin Autan Mamman. Nake tunanin kamar wasa ne ma dai na kasuwa masu kallonmu. Gashi nan Shamakin yana jinjina hannu, Shagon Kosilayen yana jinjina hannu masu kallonmu. Lawai Mamu gare ka, uban biɗa kai ma gare ka na Kudawan dambe, Ira Ma'azu kai ma gare ka, ciyaman Alhaji Manar Ɗan Galadima na Kudawan dambe na jihar Katsina kai ma gare ka. Ga fafatawar taka nan da kai da Alhaji Nasiru Wamboyi, ciyaman na Jamawa na jihar Katsina. Ko kuma masu kallon mu, wallahi Shamakin ya farmake shi, sai dai Kosilayen da yake shi ma ɗan banza ne ya ƙi ba shi dama masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, Shamakin Autan Mamman, Shagon Kosilayen. To ga dai wannan wasa nan tsakanin wato Lawai Mamu na garin Babura da shi da wato sifika na garin Babura ake fafata wannan wasa masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Alhaji Tanko daraktan magina, fafatawa ka ce da kai da mai wato bindiga tirakun yaƙi Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo. Wallahi ya ƙara farmakarsa, sai dai ya ƙi bashi dama. Shamakin Autan Mamman ɗin ya ƙara farmakarsa, amma dai ina. Ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, kowa dai da dukkan alamu kamar ya ji kowa. Wallahi gashi nan an yi wani abu masu kallon mu. An kusan zuwa kuma bakin iyaka. Ga dai wannan wasa nan, Shamakin Autan Mamman, Shagon Kosilayen ake bakatan yan banza. Wallahi Shamakin ya so ya farmake shi, sai dai Kosilayen ya ƙi bashi dama. Kosilaye, Shamakin Autan Mamman, Shamakin Autan Mamman, Shamakin Autan Mamman. Wallahi ana uwar watsi dai a wannan wasa tsakanin Shamakin Autan Mamman ɗin da kuma Shagon Kosilayen masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, Bukar ɗin Kaduna gare ka, ciyaman Umar Faruku kai ma gare ka na jihar Sokoto.
In ka bari yan mage ko ka kashe kan gobe shi ke na yan gaba igiyoyi an zuba gaba ɗaya kana bibiyo an mace da kwaso ko kuka kai gobe ka ci uba yan mage ka ga ka ci uba nan ka ga ko gobe za ku yi
Masu kallonmu, kun da ji abinda shi mai gayya mai aikin ya faɗa, ciyaman Alhaji Aminu Nasta, damban ₦100,000 tsakanin shi Bahagon Wuta-Wutan da kuma 'Yan Mage. Nan kuma Dogon Messi ne ya fito, masu kallonmu, gashi nan ya kawo gari, yana kewaye fili, yana kewaye fili, masu kallonmu, sakamakon shi ma za su fafata da shi da Sangon na Kawoji na kimanin kuɗi ₦300,000, masu kallonmu. Ga Dogon Messi nan ya ci kusa hannunsa cikin ƙasa, ya dirfafi shi mai gayya mai aikin ciyaman Alhaji Aminu Nastan. Gashi nan ya gaisa da kuma mutane. To masu kallonmu, wannan wasa dai bai taɓa haɗuwa ba dai, muna ƙara gaya muku, sai a wannan gari na birnin dukkan jihar Katsina. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa sakamakon shi Shagon Kosilayen ya ɗan kama fita bayan fili, ya ɗan gyara hannunsa ya dawo. Gashi nan an dawo haɗari na biyu, masu kallonmu, tsakanin dai shi wato Shamakin Autan Mamman ɗin da kuma Shagon Kosilayen, masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan, masu kallonmu, Bukar ɗin Kaduna fafatawa ka ce ciyaman na Kudawa na jihar Sokoto da shi da wato Umar Faruku, fafatawar ku ce wato Umar Faruku, ciyaman na Jamawa na jihar Sokoto, masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan. To ga dai shi nan an dawo haɗari na biyu, masu kallonmu. To kun ji shi mai gayya mai aikin yana magana cewar za a ƙara damba tsakanin Sangon da Shamaki, kuma wanda idan ya ƙara Sangon ya ƙara bige shi ba a ƙara wannan damban, kuma Shamakin ya yadda. Eh, ga dai wannan wasa nan, Shamakin Autan Mamman, Shagon Kosilayen, ana jinjina hannu, kowa ya ɗaga hannunsa, masu kallonmu. Dan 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 dan. To, ba a dai san macito ba sai miya ta ƙare, masu kallonmu. To alƙalin wasan ya dakatar da wannan wasa haka. To, ɗan banzan yaron nan kenan, Bahagon Aliyaro, masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai ɗan banzan wannan yaro nan shi ma wato Bahagon Wuta-Wuta, ko kuma ku ce mai Bahagon Aliyaro, shi ma dai ɗan banzan yaro ne ɗan kaɗan mai yaji. To ga dai tsohuwar bataliya nan ana fafatawa, Shagon Mada, Shamsu Ɗan Zaki, Shagon Mada, Shamsu Ɗan Zaki, kawai sai muka ga sun rukume. Wallahi tsohuwar bataliya ce, zuciyar dai har yanzu bata mutu ba. Shagon Mada, Shagon Mada, masu kallon mu, da dai Shamsu Ɗan Zakin. Gashi nan ana bakacen 'yan banza, gashi nan suna uwar watsi, gashi nan ana uwar watsi. Har yanzu dai zuciyar bata mutu ba, masu kallon mu. Gashi nan suna magana da Shukurana yaron Mamman, masu kallon mu. Tsohuwar bataliya kenan, har yanzu dai zuciyar bata mutu ba wallahi, masu kallon mu. To masu kallon mu, Shagon Madan kenan shi ma aka ɗauko waƙarsa, masu kallon mu. Ya ma koma wani birgi-birgi sallar kura, Shagon Mada kenan, masu kallon mu. Wallahi gashi nan an zo an haɗe an yi wani rago-rago tsakanin shi Shamsu Ɗan Zakin da kuma Wato shagon madan masu kallonmu, gashi nan ana bakacen 'yan banza. To masu kallonmu, to burgi-burgi sallar kura kenan. Shagon madan da ya juya can masu kallonmu. Alƙalin wasan ya ce a bari haka, amma Shamsu ɗan zakin ya ƙara ja baya. To masu kallonmu, ga kuma wani wasa nan ya shigo bacin an gama dambatuwa da tsohuwar bataliya masu kallonmu. Gashi nan an take an raba rana tsakanin ɗan banzan yaron nan ba agon wuta-wuta da kuma dogon autan Mamman masu kallonmu. Eh, shi ma dai tawaga ce ta gidan autan Mamman masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, gashi nan an rukume masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu tsakanin dai dogon autan Mamman ɗin da kuma ba'agon wuta-wuta masu kallonmu. Dogon autan Mamman, ba'agon wuta-wuta, dogon autan Mamman, ba'agon wuta-wuta ya kai shi bakin iyaka wallahi. To, kamar dai wallahi autan Mamman shi ma dai gidan shi akwai mayaka. Eh, Alhaji Inusa mai agogo babban kandami cikin yaran ku kenan. Gashi nan ana bakacen 'yan banza da kai da wato Alhaji Sani Germany. Eh, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Dogon autan Mamman da dai ba hagon wuta wutan. Ga ayya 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 ayya, bai kai ba wallahi. Wallahi bai kai ba. Wallahi tallahi dogon autan Mamman ya tafi talau talau talau, amma dai bai kai ba. Bai kai ba wallahi. Bahagon wuta wuta ya kora shi dai har bayan fili shi ma masu kallon mu. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa haɗari na biyu ko na uku masu kallon mu, tsakanin dai shi dogon autan Mamman ɗin da kuma wato bahagon wuta wutan masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi dogon autan Mamman ɗin ya lafta mai kafa, sai dai bahagon wuta wutan ya cinye. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, bahagon wuta wuta, wallahi dogon autan Mamman, bahagon wuta wuta, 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 dogon autan Mamman masu kallon mu. Inna lillahi, bahagon wuta wuta, bahagon wuta wuta, bahagon wuta, wallahi ya kora shi har baya fili masu kallon mu. Bahagon wuta wuta dai yana nema ya zama bala'i. To, wannan wasa dai an raba shi haka domin an dambatu masu kallonmu. To masu kallonmu, bacin kuma an gama damban wato shi bahagon wuta-wutan na Aliyaro da wato dogon autan Mamman, sai ga wasa kuma ya shigo again tsakanin dogon dage na ɓangaren kudu da kuma Tunde shagon inda masu kallonmu. Dogon dagen dai shine dogo fari daga ɓangaren kudawan dambe. To masu kallonmu, shi kuma Tunde shagon indan shine mai gajere da jahula a kan shi, shi ma daga ɓangaren wato Jamusawan dambe arewa kenan.
Ya rada da Allah da wanda ya kasance ya buga shafa tun da ya buga autan kudawa.
To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa masu kallonmu tsakanin dogon dage na ɓangaren kuɗin da kuma Tunde shagon indan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, Alhaji Nasiru Wamboyi ake fafata wannan wasa har yanzu da Alhaji Manir ɗan Galadima masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Tunde shagon inda da dai dogon dagen kudawan damban masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, Tunde shagon inda, dogon dage, Dai Shagon Inda, Dogon Dage, wallahi Dogon Dagen ya kora shi har bayan fili masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tun dai Shagon Inda da kuma Dogon Dagen.
Ba wanda muke faɗa da shi sai wanda ya nemi faɗa da mu. In ka nemi faɗa da mu, za mu yi faɗa. In muna zaman lafiya, za mu iya takura kanmu ma mu gyara mu baka.
To ga dai wannan wasa nan,
Allah ya kawo mana zaman lafiya.
ga dai wannan wasa nan tun dai Shagon Inda, Dogon Dage, tun dai Shagon Inda, Dogon Dage masu kallon mu.
Dogon Messi, ku sai ku gyara da Allah. Ta la hawla
Ga dai wannan wasa nan, gashi nan ana kallon kallon Dogon Dage ya farmake shi, sai dai bai same shi ba masu kallon mu. Ayya! Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallon mu. Subhana kalukuna, suka ba kisa ne, subhana razukuna masu kallon mu. Alhaji Usman Mai Kifi gare ka, wallahi. Alhaji Inusa Mai Agogo, kai ma gare ka.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
To masu ga dai Sangon na Kawo Jinan ya fito fili ya saka beza koriya masu kallonmu. Gashi nan yana fesa wa hannunsa ruwa masu kallonmu. Gashi nan ya jinjina shi kuma ya ƙara jinjinawa. Sangon na Kawo Jin kenan wanda za su fafata wannan wasa da shi da wato Dogon Messi na ɓangaren Jamusawan dambe. To, ba a dai san macituwo ba sai miya ta ƙare masu kallonmu. Dogon wato Sangon na Kawo Jidai ya zama bala'i, ya fara zama fitina a gurin 'yan damba masu kallonmu, domin wannan tun kafin azumi ya fara kamawa da wuta, har bayan azumin nan dai ya ƙara kamawa da wuta. Ga Bahagon Utu nan ya shafa mai wani abu a hannunsa na wato duka masu kallonmu. Ga dai wato shi Sangon na Kawojin nan ana ta feffesa mai ruwa kuma ya zuba ruwa a kansa masu kallonmu. Sangon na Kawojin kenan masu kallonmu. Ga liyanan wato ƙungiya yana saka mai salatuf a hannun shi sakamakon za su fafata wannan wasa na kimanin kuɗi ₦300,000 masu kallonmu. To ga shi nan dai yana yin addu'a shi Sangon na Kawojin masu kallonmu. To ga shi nan ya tofa ya taho tsakiyar. To masu kallonmu, Dogon Messi kenan shi ma Shukura na yaron Mamman gashi nan ya kira shi yana mai magana, ya saka mai, an saka mai beza shi ma masu kallonmu. Ga dai Dogon Messi nan tsohuwar bataliya, Shukura na yaron Mamman yana yi mai magana, ya lankwasa jikinsa kuma yana ce ya ce yana ji. To, Dogon Messi kenan Wato a shafan ɗan gulbin shi ma ya ɗauko waƙarsa masu kallon mu. Gashi nan ya zuba ruwa a gwiwarsa, ga kuma tsohuwar bataliya nan shukura na yaron Mamman yana yi mai magana. Shi ma dai ɗan banzan yaro ne, wallahi ana zaton wuta a makera, ana iya ganin ta a masaka, dan ban kaɗaɗɗen yaro ne shi ma masu kallon mu. Ba a dai san macituwo ba sai miya ta ƙare. Gashi nan dai wannan wasa za a fafata shi a birnin dukkan jihar Katsina masu kallon mu. Yana da tarihi ne wannan yaro a dai ɓangaren manyan 'yan dambe, ya ci manyan 'yan dambe domin bankaɗaɗɗen yaro ne wallahi, wallahi tsinannen yaro ne masu kallon mu. To masu kallon mu, ga kuma shegen nan wanda ya zama bala'i yanzu a wannan iska mai kwaɗawa, shi kuma wallahi one shot yake yi, one shot yake masu kallon mu, sai ya aika lahira.
Idan Allah ya kai mu gobe muna da dambe tsakanin 'yan magen da kuma kuka kan ₦100,000. Sannan duk ɗan damben da yake nan a jihar Katsina ɗan kallo karkace ke na mu da duk ƙungiyar da ta neme shi mu ba ta je ya dambe da za mu ba shi. Amma mu ma mun nema a ba mu wanda duka babu za mu ba shi. Kada mu baka mu kuma a hana mu. Amma ba mu da niyya ko guda canza wani ɗan dambe zuwa wani wuri, wanda duka babu ɗan dambe za mu ba shi ɗan dambe ya mai dambe. Kuma mu ma mun gani mun roƙi alfarma a ba mu ɗan jama'a na so. Ta Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin. To masu kallon mu, kun dai ji abin da shi mai gayya mai aikin ya faɗa ga wannan.
Da walwala da jin daɗi a ƙasar Najeriya.
Amin. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, an take an raba rana na ₦300,000 tsakanin Sangon na Kawoji da kuma Dogon Messi masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, wanda nake jin dai ba a taɓa yin wannan wasa ba sai a wannan rana nake tunani, ko kuma an taɓa yi, ba a taɓa yi a Katsina ba. To masu kallon, ayya! Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To masu kallon mu, abin ya zama rikici. Sakamakon an yi taba ba dai da wannan kisa, an ƙara dawowa wannan dambe tsakanin shi Sangon na Kawojin da kuma Dogon Messi masu kallon mu, wanda aka nuna wato masu ruwa da tsaki sun riga sun nuna cewa ba kisa ba ne ba masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, wallahi Sangon na Kawoji, Dogon Messi, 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 Sangon na Kawoji. To an samu point ɗaya, kowa yana da point, kowa yana da point ɗaya tsakanin Dogon Messi da kuma Sangon na Kawojin. To Sangon yana da point 2, shi kuma Dogon Messi yana da ɗaya. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, Sangon na Kawoji, Dogon Messi, Sangon na Kawoji, Dogon Messi, Sangon na Kawoji, Dogon Messi. Ga shi nan ana fakatan 'yan banza masu kallon mu. Wallahi ga dai wannan wasa nan, Sangon na Kawoji da dai Dogon Messi masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sangon na Kawoji. To masu kallon mu, wallahi Dogon Messi ya farmake shi, sai dai Sangon ɗin ya cinye masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, Sangon na Kawoji da dai Dogon Messi masu kallon mu. Alƙalin wasan ya ce a sha ruwa, an dai yi uwar watsi a turmin farko masu kallon mu. To shi ma Sangon na Kawojin ga shi nan masu kallon mu, Agon Alkansila babba yana yi mai magana masu kallon mu, kuma Bahagon Rambo yana fesa masa ruwa. Ga kuma Bahagon Alkansila nan ƙarami, shi ma ya zo kan Sangon ɗin yana yi mai magana masu kallon mu. Ka je ka mai magana, ka je ka mai magana, ka je ka mai magana mana.
To ga dai Dogon Mesin can ya shiga cikin 'yan kallo, ko wani ne ya kira shi, ba mu dai san abin da ake ciki ba masu kallonmu. Gashi nan kamar wato mai gidansa ne yake yi mai magana game da wannan wasan. To masu kallonmu, al'umma dai magariba ta yi, amma an tsaya a ga yadda wannan wasa zai kasance a dai birnin Shehun birnin dukkan jihar Katsina masu kallonmu. Tsakanin Dogon Mesin da kuma Sangon na Kawojin. To ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa, haɗari na biyu tsakanin Sangon na Kawojin da kuma Dogon Mesin masu kallonmu, wanda Sangon yana da point 2, shi kuma Dogon Messi yana da point 1 masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, Sangon na Kawojin da kuma Dogon Messi. Ya masu kallonmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhana kaluquna, subhana razuquna masu kallonmu. Wallahi Dogon Messi dai ya sheke Sangon na Kawojin masu kallonmu. Wallahi ya halaka shi, wallahi ya sheke shi a birnin dukkan jihar Katsina masu kallonmu. Alhaji Inusa mai agogo gare ka. Wallahi Alhaji Usman.
Sannu da fama Baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba, in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai.
Alhaji Inusa mai agogo gare ka. Alhaji Usman mai kifi da abatuwan Lagos, da kai da Alhaji Inusa mai agogo da Alhaji Hali Kwastam da wato baban gida a saba a bari birnin jihar Zamfara wallahi, da kuma wato mai girma Yariman Hiliya da Alhaji wato Badabashi Alhaji Kambafari. Wallahi yaron naku dai ya sheke Sangon na Kawojin a birnin dukkan jihar Katsina masu kallonmu. Ga dai Dogon Mesin can an tafi da shi, za a zagaya da shi masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai Dogon Mesin na kai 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 kana ka to nan, kai ka to nan, kai ɗan gyara mana, ɗan gyara mana, ɗan gyara mana, ɗan gyara mana. Masu kallonmu, ga dai mai gidan Dogon Mesin nan, dakta na garin Dutsen ma, Dogon Mesin ya taho gurinsa, gashi nan zai ba shi kuɗi masu kallonmu. Wallahi Dogon Mesin ya sheƙe Sangon na Kawoji. Ga daktan nan yana jinjina hannu a gaban kuma shi wannan yaro nasa ya ce sun yanke shi masu kallonmu. Masu kallonmu, gida dai ya rikice masu kallonmu, sakamakon Dogon Mesin dai ya hallaka Sangon na Kawojin, ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake, ya tafi jum ya je ya dawo a birnin dukkan jihar Katsina. Ga dai ɗan banzan yaron nan masu kallonmu ya zo gurin woman leader ta wato Jamusawan damban jihar Katsina masu kallonmu. Ga dai Dogon Mesin nan a cikin masoya. Dama mun gaya muku wannan yaro ɗan banzan yaro ne, bankaɗaɗɗen yaro ne, tsinannen yaro ne wallahi. Wallahi ya mame shi, ya lafta mai hannu, ya yi kwanciyarsa a birnin dukkan jihar Katsina masu kallonmu. Don haka ku biyo mu Gobe mu ga kuma yadda za ta kasance a dai birnin Dukkan jihar Katsina masu kallon mu. Ga wani mai gidansa nan yana liƙawa shi Dogon Messi kuɗi masu kallon mu. Har kuma ga dai mai gidan nasa nan ya ƙara yi mai dangan kyautar 'yan aljanna. Aka ce game da wannan kisa da wannan yaro naku yayi, Dogon Messi, wanda ya hallaka shi Sangon na Kawojin sai.
Sai dai mi ma Allah godiya. Allah aka roƙa kuma ya bada sa'a.
To gurma dawa dama sun ce ku ba kwa yin damba sai kun nemo asiri, haka ne?
Ai asiri gaskiyan me shi. In ka iya nema za ka samu, in baka iya nema ba ba za ka samu ba.
To ya da Dogon Messi yayi wannan kisan ya kashe Sangon, ya kaji?
A ji daɗi wallahi.
To masu kallon mu, a gurguje ɗaya daga cikin masoya Jamusawan dambe na wato birnin Dukkan jihar Katsina kenan, kun ji abin da ya faɗa sakamakon yaron nasa ya sheƙe Sangon na Kawoji, ya mame shi, ya lafta mai hannu, ya tafi lahira, ya gano ana ɗan wake, amma ya je ya dawo a birnin Dukkan jihar Katsina.
Dogon Messi yanzu. Mu yanzu Dogon Messi, tunda aka gina nan gidan Open Theater Katsina, ba a taɓa samun ɗan dambe wanda ya damban Dogon Messi nan gidan ba tunda aka gina nan gidan.
To amma an ce ai Dogon Messi bai tsoron kowa wai sai 'yan mage, haka gurmaɗawan suke faɗa da kudawan dambe, haka ne ko ba haka ba ne?
Wannan magana gaskiya.
Kowa ga ƙaddarar shi ga dambe. In baka da kaddara ga dambe, kowa da wanda ke buge shi. Ka duba ga yanzu damben da ake yi baya, kowa da wanda ke bai wahala, kamar ɗan Shago ne da Bahagon Falgore.
To masu kallon mu, a gurguje, musamman wato Alhaji kowa da kowa na garin Saudiya da kuma Mudassir na garin Florida na wato America kenan na gurmaɗa, kun dai ji abin da masoya na ɓangaren Jamusawan dambe na birnin Dukkan jihar Katsina suka faɗa, don haka sai mun ji maganar ku masu kallon mu.
Kada ka mance akwai lokacin da waɗansu suke cewa dogon dogo, dogon dogo, nan aka kawo dogon dogo. Dogon Messi da ya buge shi, ba wai ya bar damba nan gidan ba, sai da ya shekara guda bai damba ba. Yanzu mu a arewa Dogon Messi babu sauran wani shege.
To Alhaji Habinu Yusuf Kash Ankari Turmin Zinare, ka dai ji magana daga bakin Jamusawan dambe, ka ji wato me kace?
A cewa ne ya kawo kaya.
To ciyaman na gurmaɗa na Afirka, ka dai ji abinda Jamusawan dambe wato masoya Jamus na jihar Katsina suke faɗa.
Mota wannan yana yi a kawo mota.
To don haka ƙalubalenka sai mun ji magana ka a saman duniya.